Bismillah salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Magana ce wadda ba sabonmu ba ne irin ba da irin wannan amsar, amma dai da yake saboda yanayin 'yan uwa da suke ta damuwa cikin maganar yadda take ta trending, wato take ta tashe a wannan lokacin, kuma da kuma ta ɗaya gefe cikin 'yan uwa su kuma suna ta maganan cewa kar a ce komai. To ni na yi tunani da iya tunani cewa koman kamar zai fi rashin cewa komai ɗin, ko don wanda za a yi magana a kan shi ya san an san abin da yake ɓoye. Ba wata magana ba ce illa magana akan Malam Alkasim Hotoro, maganan shi da take ta trending wanda ya yi ta tun cikin azumi a wurin tafsirinsa, wadda da maganan bata fita ba sai yanzu ne maganan ta fita daga tsakanin shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, tana ta trending a social media da sauransu. Wadda ya yi mafi faɗi shine akan Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, na cewa yana kiransa ya masa fatawa ta ilimi, har yadda daga maganan yadda kan maganan Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, shi ma ya soye wata magana akan shi makamanciyan wannan, ko da yake ya ce shi tukunna ba zai ba, akwai lokaci. To wannan maganar da Malam Alkasim Hotoro ya yi magana ce take kunshe da abubuwa da dama. Magana ce ta 'yan mintuna kaɗan, amma tana kunshe da abubuwa da dama, wanda cikin wannan ɗan takaitaccen bayanin nawa ina son warware waɗannan abubuwan domin ya zama su 'yan uwa da suke sa damuwa a ciki ya zama an kauda musu da damuwan, shi kuma ya zama wato abin da yake ɓoye wanda dama abin da muka zata kenan, ya san cewa mun sani, ya san cewa mun sani. Malam Alkasim Hotoro, ni a ganina idan bai ji kunyar Allah ba na ɓoye gaskiya da alaƙansu, 'yar gajeren alaƙansu da suka yi da Maulana Professor Ibrahim Makari, in bai ji kunyan Allah ba ya kamata ya ji kunyan abokinsa Malam Baban Gwale. Abin da ya sa na faɗi wannan shine lalle gaskiya ne sun yi alaƙa da Professor Ibrahim Makari a cikin ɗan lokaci kaɗan a baya cikin wa'incan shekarun, amma alaƙan bata miƙe ba saboda manufar da mu dama mun zaci manufar alaƙar kenan. Alaƙar shine sun riƙa zuwa sau ɗaya biyu, wanda ni ma na same su, ne shaida ne a kan haka. A BUK suna samun Professor Ibrahim Makari tun lokacin yana aiki a BUK. Sun je masa, sun same shi da farko, sun samu namba shi, sun kira shi, suka ce za su zo, suna so su tattauna akan wata mas'ala, musamman shi Malam Alkasim Hotoro da kuma suka same shi. Kuma ka san yanayin faɗin zuciya irin nashi da yanayin karɓan kowa da kowa da ƙoƙarin ya za a haɗa kan al'umman musulmi wanda suke da fahimta mabambanta. Ya karɓe su. Ni abin da na iya shaidawa, wanda ni na same su ranar da Malam Alkasim Hotoro da shi Malam Baban Gwale, shine sun je sun tattauna da shi. Abin da ya biyo bayan tattaunawar shine sun roƙi, ko in ce shi Malam Alkasim ya roƙi cewa yana so Professor Ibrahim Makari ya bashi dama su rinka tattauna mas'ala ta ilimi lokaci bayan lokaci, za su riƙa zuwa suna samun shi in mas'alan da ya kamata a zo a zauna ne, in ta waya ne a yi a waya. Ya ji daɗi, ya ba su dama, ya buɗe musu dukkan kowace irin ba da dama, wanda daga nan alaƙar ta ƙullu. To wannan abu ne wanda bai kamata a ce an faɗe shi ba da ba dan abin da shi Malam Alƙasim ya fito da shi ba. Shine Malam Alƙasim ya roƙi Professor Ibrahim Makari, da na san Maulana Professor ba zai ji daɗin wannan faɗin maganan ba, amma za a yi haƙuri da bayyana maganan. Ya roƙi cewa wannan alaƙar da za su yi, yana roƙon kar 'yan uwansa, abokansa, wato 'yan salafiya kenan ko 'yan wahabiya, su san cewa yana alaƙa da Professor Ibrahim Makari. Wallahi azim abin da aka yi kenan. Professor Ibrahim Makari ya murmushi ya ce ba komai, insha Allahu, in Allah ya yarda, duk yadda kuke so haka za a yi. Suka roƙi haka, ko in ce ya roƙi haka. Aka zo aka fara mu'amala, sun je wajen shi iya wanda na sani, wanda ni na same su sau biyu. Bayan nan suka dawo suka ci gaba da waya lokaci bayan lokaci, za su daɗe suna magana. Daga baya ina kyauta zaton alaƙar ta yanke. To abin da ni na zata da kuma wasu barin 'yan uwa da Da tattauna da su tun a wancan lokacin shine dama muna tunanin akwai wani abu ƙarƙashin wannan zuwan. To sai yanzu ne abin ya bayyana na abin da ya faɗa, na wanda gaskiyar magana bai kamata malami ya abin da ya ba, shine ƙarya da ya a ciki cewa Maulana Professor Ibrahim Makari yana buga masa waya, masa fatawa ta ilimi. Wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata in ma zai ce suna da wata alaƙa ta tattaunawan ilimi, ba da wannan sigar ta cewa ya buga masa waya ko yana buga masa waya ba. Ko kowa ya ji wannan ya san ƙarya ce. To amma da yake dama da wata manufan shine mu abin da muka zata tun a wancan lokacin. To amma da yake kasan baka ginawa akan zato, duk abin in ya faru kana bari ka ga akibar abin. Abin da muka zata shine suna so su yaudare shi, su kulla alaka da shi ta mu'amala, suna zuwa wurin shi ana tattauna matsalolin ilimi, a tunaninsu wanda za su iya latsawa ne, makamancin abin da suka yi wa Malam Abdul Jabbar kenan ko. To a tunaninsu wanda za su iya latsawa ne, su je su fara zaunawa da shi, idan sun ga rubabbe ne ko wani wanda za su iya wannan, daga baya su bayan sun shige shi su dawo su zo su tona asirin cewa gashi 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 gashi, saboda irin manufa irin tasu, wanda kuma kowa ya san wanda yake kan manhajinsu mafiya yawa irin manufansu kenan. To shi kuma bawan Allah Professor Ibrahim Makari, da yake mutum ne mai faɗin zuciya da karɓan kowa da kowa kamar yadda na faɗa, kuma dai kowa ya sani dai ka'ida ce kamar yadda ɗaya cikin sha'irai Abu Tayyib Mutanabbi yake faɗa ko: "Iza anta akramtal karima malaktahu wa iza anta akramtal la'ima tamarrada." Duk yayin da mutum ka girmama mutum karimi wanda ya kamata a girmama, ka girmama shi, to za ka ga sakamakon wannan girmamawan, za ka mallake shi, ku yi mu'amala, ku ji daɗin mu'amala a daɗe ana yi. Duk yayin da ka girmama mutumin banza wanda bai ɗaukan shi akan komi ba, ko wanda yake da wata manufa, to daga baya abin zai zo ya zama abin da ya zama, irin na abin da ya faru na wannan Malam Alkasim Hotoro kenan, wanda abin da ya faru kamar yadda na faɗa, ya yi magana a cikin tafsirin shi tun azumin da ya wuce. A ran da ya yi maganan, washe gari wani dan uwa ya tura min, ko in ce wasu yan uwa sun dan tuturo min wanda sun halarci tafsirin ko kuma sun ji daga waɗanda suka ɗau tafsirin maganan da ya yi. Amma tun a lokacin sai suka roƙi, tun da dai abin bai wani yaɗu ba, suna ganin su a tunaninsu ya yi haka domin ya yi suna, domin yanzu ya yi deform, ma'ana ya ba a jin sunansa, ina zai taɓa ya yi suna, me zai yi ya yi suna? Suna ganin saboda haka ne suna roƙo kar a koma ta kan maganan. Ba mu koma ta kan maganan ba, muka yi shiru. To amma da yake ka san abu yanzu ana duniyan social media, abubuwa in dai sun riga sun hau kan abubuwa na social media za su yadu. To sai daga 'yan kwanuka, kamar yadda na faɗa, abin ya zo ya fito fili. To wannan shine ba'ithin da ya jawo zuwa lallai lallai akwai buƙatar mu bashi amsa na cewa in bai ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ba na faɗin menene alaƙarsu da Professor Ibrahim Makari na gaskiya, to ya kamata ya ji kunyar Malam Baban Gwale. Ba bai dace faɗin sunan Malam Baban Gwale a cikin matsalan ba, to amma dai dalili ne ya kawo. Saboda haka abin da muka zata ya bayyana cewa dama makirci ne, musamman ga shi Malam Alkasim, cewa makirci ne a yawan zuwa wurin shi ko yawan bugo masa waya da suke yi da sauransu, suna neman su samu wasu abubuwa na kurakurai ko wasu abubuwa na rauni daga gare shi wanda za su yada ma duniya. To da ba su samu wannan ba, shi yasa sai suka yi shiru, alakar ta yanke. To kuma da yake kasan ita gubar wahabiyanci ko kuma gubar mummunan manufa in tana cin mutum a ko da yaushe, komai daren daɗewa wataran sai ya bayyana ta. To gubar ta zo ta bayyana. Sannan kuma in ba toshewar basira da kuma mummunan manufa ba, ta ya ma za ka alakanta kamar Professor Ibrahim Makari ka ce masa misali wai jahili, ko ka ce wa malaman ɗariƙa jahilai, wai suna mai da ilimi jahilci, jahilci ilimi, amma kuma ka duba wanda shine saboda shi kake ba kariya, shi Idris Bauchi kenan, kana ba shi kariya, kuma ka ce wai duk wanda ya ce wa Idris Bauchi jahili, wai wannan bai san abin da yake ba, wai ba za a kira shi jahili ba. Wato ina so mutane masu sauraro wanda suka saurari wancan bidiyon nashi da wanda suka saurari wannan maganar tawa su yi tawazun tsakanin abubuwan guda biyu. Ka kalli kimma a ilimi da irin Professor Ibrahim Makari hafizahullah, ka kalle shi ka ce masa wai Jahili misali, ko yana maka fatawa ta ilimi ko wani abu makamanci da kai yake takama ko wani abu makamanci, ka duba kuma kimma a jahilci da rigan malinta irin Idris Bauchi, ka ce wai duk wanda ya ce masa jahili wai bai faɗi gaskiya ba. So da haka mu muna kallon wannan abin a matsayin gubar wahabiyanci ce ta fito fili, wadda kuma dama dai ba ɓoyayyen abu ba ne cewa babban laifinsu a wajen shi Professor Ibrahim Makari, dukkan wanda suke wannan saha ɗin, ko ka ce mafi yawan su, shine laifinsu shine ƙoƙarin ya zai haɗa kan al'umman musulmi na kowane ɓangarori a haɗa kai, wanda kuma mun sani da yawa wanda suke irin waɗannan da'awi ɗin ba manufansu a haɗa kai ba, manufansu a bari su ci gaba da ɓangara al'umman musulmi domin biyan bukatunsu. Saboda haka dai a taƙaice takaicewa, wannan shine abin da ya faru tsakanin Malam Alkasim da Professor Ibrahim Makari. Amma maganan yana buga masa waya ko ya taɓa buga masa waya ya masa wata fatawa ta ilimi, wannan ko miskala zarra ba ƙarya ba, gaskiya ba ne, ƙarya ne. Ba ma inkarin cewa Malam Alkasim Hotoro yana da karatu daidai gwargwadon nashi, yana da mauhiba, wa ma'ana rajulun mauhub, ba ma inkarin wannan. Amma cewa ya ce malaman ɗariƙa suna mai da ilimi jahilci, jahilci ilimi, to wannan kuma wahabiyanci ne ya motsa. Shi wahabiyanci ne ya motsa. Ko maganan cewa Maulana yana buga masa waya, shi ma wannan mun san guban wahabiyanci ce ta motsa. Amma dai a taƙaice na faɗi asalin alaƙan su wanda aka yi a baya, wanda ni kuma wannan alaƙan ne Abu Hurairanta ne. Saboda haka ne ni kamar yadda aka sani ba a gani na cikin abubuwan raddi. Wannan ma ba raddi ba ne, amsa ce. Kuma dalilin da ya sa na ga lalle ni ne ma kusan a haƙu da in yi magana a wannan matsalan, na same su a biyu ke a wurin shi, kuma na san me suka tattauna da roƙon da suka masa da karɓan da ya musu da girmamawar da ya musu. Amma daga baya ashe ga manufa, kuma dama wannan manufar mu mun yi zatanta. Allah ya sawaƙe, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya mai da mu mutanen kirki. Amma irin waɗannan ƙofofin aka ce su za a ci gaba da buɗewa, hakika ba za su haifa mana da ɗa mai ido ba. Wato ya zama koya mutum yake in ba ɗan ɓangaren ka ba ne, za ka iya ɓata shi, za ka iya masa ƙarya. Koya mutum yake in ɗan ɓangaren ka ne, za ka iya bashi kariya duk kuskurensa, duk laifinsa, ko da laifin ya kai girman abin da Idris Bauchi ya misali, wanda ba za ma ya wuce a kira shi qata, wannan tsamatul kubra ne. Da matsayin wanda muke kallon ka a matsayin malami irin Alkasim Hotoro, ka ce wai za ka zauna don bashi kariya, haba, ai wannan ba daidai ba ne. In mutum ya yi kuskure, ya yi kuskure, in ya yi daidai, ya yi daidai. Saboda haka dai a taƙaice wannan shine abin da ya faru. Kuma akwai shugabanni da suka yi ta kiran cewa da Allah kar a yi magana, kar a yi magana. Ina ba su haƙuri da girmamawa da karramawa da dukkan ladabi cewa su yi haƙuri. Dalili na na ba da amsa dalili ne guda ɗaya, shine ni na san mas'alan, na same su a wurin shi a BUK, Allah shahidi, wanda kuma na san me suka tattauna. Saboda haka tunda ya juya abin, ya hawwala haɗuwan, ya maida ta wani abu daban wanda da shi suka nufa ba su samu ba, to na ga lalle akwai wajibin a fito a gaya wa duniya cewa menene tsakaninsu na alakan da suka yi, kuma a gaya wa duniya ƙaryansa. A ƙarshe, wani abu da ya burge ni a jiya da na kalla bidiyonsa da aka sa a wani page, wanda page ɗin na tabbata ko dai ba nashi ba ne kai tsaye, page ɗinsu ne. Na bi comment ɗin a hankali, na ɗau tsawon lokaci ina bin comment ɗin da ake yi akan wannan clip ɗin da aka yanko na maganar, sai na ga kaso 9 cikin 10 mutanen da suke comment ƙaryata shi suke yi. Saboda ka san duk abin da bai kama da gaskiya ba, kowa ya ji shi ya san ba gaskiya ba ne. Duk abin da ya kama da gaskiya, kowa ya ji shi ya san akwai ƙanshin gaskiya a ciki. So duk wanda ya ji lafazan da tanakudi da ƙaryace-ƙaryacen da ke ciki, to ya san babu ƙanshin gaskiya a cikin abin. Ko da yake dama wani ya gaya min cikin waɗanda zan iya cewa su suka ɗauka karatun a lokacin da ya yi shi, kuma ya nemi in ɓoye sunan shi, kuma ba buƙatar ma in bayyana sunan shi, cewa lallai Malam Alkasim ya yi wannan maganan bai ɗauka cewa maganan za ta fita ba. So ya yi maganan da iya wanda suke tare da shi ɗin nan yake ma tafsiri, Iya su yayi dan ya ƙara burge su ko ya ƙara nuna kanshi a wurinsu ko wani abu makamanci. Saboda kuma kana cewa wannan, kana iya cewa ko ƙarancin ikhlasi, ikhlasi Allah ne ya san shi, to amma alamomi suna nunawa ƙarancin yin abu dan Allah da ƙoƙarin nuna kai da sauransu. Ya gaya min, ya ce su suna ganin yayi maganan bai ɗauka za ta fita ba. To in ma dai ya ɗauka ba za ta fita ba, to dai ta fita. Kuma ga amsan maganan da yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.